أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 170. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da fasa Banu Isra'ila a bayan ƙasa da kuma alkawari da ya ɗauka har zuwa tashin alkiyama. Allah ce zai tada masu gana musu azaba saboda kafircinsu da zaluncinsu da ta'addancinsu akan bayan Allah. Allah ya ba da labari wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan al'ummar bayan wucewan iyayensu da kakanninsu. Allah ya ce to waɗanda suka biyo bayansu su ma sai suka hau kan turba irin na iyayensu da kakanninsu. Addinin sai aka mishi farashi, ita attaurar sai aka mata farashi, ana sarrafa ta, ana sarrafa shari'ar Allah gwargwadon farashin wadda yake so a bashi farashi. Don kana son fatawa mai sauƙi wadda ta dace da son zuciyarka, to shi kenan sai ka biya a baka. Ba a gushewa hatta cikin wannan al'umman akan samu da yawa mutum zai je saci dukiyar jama'a, sai a ce mishi ai in yi je umra shi kenan zai dawo kamar ran da mahaifiyar shi ta haife shi. Ai wannan kuɗin jama'a wallahi in ka ga ka barranta kawai ka dawo musu da kuɗinsu. In kullum sai ka yi umra wallahi ba zai sauke maka wannan dukiyar jama'a da ka sata ba. Allah ya samu dace. To Allah ya ce wallazina yumassikuna bil kitabi, amma waɗanda suke riko da littafin Allah, wa aqamu salata kuma suke tsaye da sallah.
Inna la nudi'u ajral muslihin. Allah ce to ba mu tozartas da sakamako lada na waɗanda suke kyautatawa. Abinda Allah ke buƙata shine ka zama cikin masu gyara, ba cikin masu ɓatawa ba. Allah ya samu dace. To yau za mu tashi farkon aya ta 171. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان
Har yanzu muna kisan Annabi Musa ko?
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Su suka nace suka roki Annabi Musa alaihi salatu wasalam akan su ma a basu littafi. Allah ya nemi hakan a wajen Ubangiji, Allah ya lamunce musu zai ba su littafin Attaura. Aka je karɓo Attauran. Bayan tafiyan Annabi Musa alaihi salatu wasalam suka kama bautan ɗan maraƙi. Bayan an warware maganar ɗan maraƙi, suka ce to su fa suna so a yi musu furubin cewa wannan littafin Allah ne ya bayar, tun da yana magana da Allah su masu ci. Aka tafi da su. Duk abin da muka yi ta ambata wannan aka yi da mutanen nan. Ƙarshe suka ce su ba za su yi aiki da tauran nan gaba ɗaya ba. Shi kuma Allah a cikin Alƙur'ani, in duk ka yadda da Alƙur'ani ka ɗauki aya ɗaya baka yadda da ita ba, to shi baka yadda da Ƙur'anin ba ne duka. Duk manzannin da ya aiko duniya shine ya siffanta mumini, la nufarriqu baina ahadin min rusuli. In ka ƙaryata manzo ɗaya ko annabi ɗaya, to duk ka ƙaryata manzanninsa. Suka ce su ba za su yi aiki da tauran nan ba, za su zaɓi abinda suke so su yi aiki da shi ne, sauran kuma za su bar ma Allah kayansa. Allah ya ce wa idna taqanal jabala fawqahum, Allah ce sai muka ciro dutse muka ɗaga shi a saman su, ka annahu zulla, ya karkata kaman girgije, kamar hadiri a kansu. Wa zannu annahu waqi'un bihim, suka tabbatar Allah zai rikito dutsen nan a kansu. Ku zo, sai ya ce musu ma atainakum bi quwwa, ku riƙe Attaura da kyau, wadhkuru ma fihi, ku tuna abin da ke ciki, ku karanta, ku yi aiki da shi, la'allakum tattaqun, don ku zama masu tsoron Allah. In kun ki, in sako dutsen. To sai suka riƙe Attaura. A Suratul Bakara ya ce wa id akadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Wa id akadna mithaqakum, Allah ce ku tuna yadda muka riƙe alkawari da ku. Allah ya ce amma haka suka warware. Wa rafa'ana fawqakum at-tura, Allah ce sai da muka daga dutse akan ku. Ku zuma atainakum bi quwwatin, Allah ce ku riƙe at-taura hannu bibbiyu. To sai aka dukufa. Inda dutsen zai ja da baya na minti 30, to za su watsar da attaura. Wannan fa ku tuna azabar da Fir'auna ya gana musu a can baya. Waɗannan mutanen da aka yi gwagwarmaya a kansu an arsil ma iya Bani Isra'il, wannan Banu Isra'il ne suke gana ma Annabi Musa wannan abun da yake faruwa. To banda Allah akwai wadda zai iya ba wa'annan mutanen? Wa idh akadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Wa idh akadna mithaqa bani Isra'il, Allah ya ce mun yi alkawari da yarjejeniya da Banu Isra'ila, la ta'buduna illa Allah, ba za ku bauta ma kowa ba sai Allah.
Wa bil walidaini ihsana, kuma za ku kyautata ma uwa da uba iyakar kyautatawa. Wa bidhil qurba, yan uwa na jini, wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai, wa qulu lin nasi husnan, kuma in za ku yi magana da mutane ku dinga gaya wa mutane magana mai daɗi. To ba mutanen ba, Allah ma sai da suka zage shi. Wa qulu lin nasi husnan na daga cikin alkawarin da Allah ya yi da su. Duk wanda za ku yi magana da shi ku gaya mishi magana mai daɗi. To Allah ma ba su gaya mishi magana mai daɗi. Allah ya ce wa zannu annahu waqi'un bihim, suka tabbatar in ba su riƙe Attaura ba dutsen nan zai afko kansu. Khuzu ma atainakum bi quwwa. Allah ya ce muka ce ku riƙe abin da muka baku na Attaura da kyau. Wadhkuru ma fihi, ku tuna abin da ke cikin sa, ma'ana ku karanta ku yi aiki da shi, la'allakum tattaqun, domin ku zama masu tsoron Allah. To haka suka riƙe Attaura. To amma za mu zo mu je a cikin waɗansu ayoyi ko surori, shi ma in utitum hadha fakuduhu wa in lam tu'tahu fahadhar. Duk da haka aka dinga a sha ruwan tsuntsaye ma Attaura. Idan aya ta saba ma son zuciyar mutum haka ne, har Qur'anin akwai masu mishi haka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ƙur'anin da ya ce ka tsayi da sallah kullum kana jam'i, to nan ƙur'anin ne ya ce matarka in za ta fita ta saka hijabi har ƙasa, har ƙasa. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qul li azwajika, Allah ya ce ka faɗa wa matanka, wa banatika, ka faɗa wa 'ya'yanka mata, wa nisa'il mu'minina, ka gaya wa matan musulmai duka, yudnina alaihinna min jalabibihinna, duk wacce za ta fita ta saka mayafinta, hijabinta shine jilbab, irin wannan babban hijabin nan. Allah ya ce har ƙasa. Allah da ya ce a yi sallan shi ya ce a saka hijab har ƙasa, yudnina alaihinna min jalabibihinna. To duk sallah kana sahun gaba, amma in matarka da yarka za su fita da gele, kaga ai ka ɗauki abin da ya maka ne, kai watsi da abin da ya maka. Shi kuma ka'idar Allah, udkhulu fi silmi kafa, Allah ce ka shiga musulunci tsundum, ko ya tsakar ka bari a waje. In dai kai musulmi ne to ya zama gaba ɗayanka ne ka shiga musulunci. To haka ne Allahn da ya ce, Allahn da ya ce ya yi umarni ka tsayi da sallah, ka ba da zakka, ka yi hajji, ka yi azumi, wannan shari'ar da ya shar'anta shi ya ce a bar gemu. Ba jiya ko shekaran jiya mun karanta Annabi Harun da Annabi Musa ya zo ya riƙe ko la ta'khuz bi lihiyati wala bi ra'si. Annabi ya ce ku cika gemu, ku sassabe gashin baki. Ku cika gemu, ku rage gashin baki. To in bai mishi ba ya aske, abin da ya mishi kuma ya ɗauka ya yi aiki da shi, wadda bai mishi ba ya bari. Kaga wannan ai a sha ruwan tsuntsaye wa shari'a ne. To haka mutane musu za a dubi shari'ar, abin da ya ma mutum ya ɗauka, abin da bai mishi bai watsi da shi. Allah ya ce wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. To sai Allah ya ce
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Na'am.
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
وكذلك نفصل الآيات.
وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
Allah ya ce wa idh akadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum. Allah ya ce ka tuna lokacin da Allah ya ciro tsatson annabi Adam, zurriyar annabi Adam daga tsatson iyayensu. Wa ashhadahum ala anfusihim, Allah sai shaidantar da su akan kansu da kansu. Alastu bi rabbikum? Allah ce ba ni ne Ubangijinku ba? Ba ni za ku kaɗaita da bauta? Ƙalubala shahidna. Duka 'ya'yan annabi Adam muka ce Allah mun shaida. Abdullahi dan Abbas ya ce ba fa gungun 'ya'yan annabi Adam Allah ya magana da su ba one by one. Dukkan nan sai da aka ciro kowa daga tsatson da ya fito. Allah ce wani ni na halicce ka, ni ne Ubangijinka, ni za ka kaɗaita da bauta. Kowa ya zama shaida a kan kanshi da kanshi. Wannan dalilin yasa duk al'ummar da Allah ya daga a bayan ƙasa sai ya tada manzo ya tuna mata cewa sun yi alkawari da yarjejeniya da Allah da su kaɗaita shi da bauta shi kaɗai. A wannan fitarwan ne da aka fitar da tsatson annabi Adam, sai ya ga wani mai sheƙi yana haske, sai ce ya Ubangiji, wannan a cikin ‘ya'yana wane ne? Aka ce mishi annabi Dauda kenan. Ya burgi annabi Adam. Ya ce Allah, shekara nawa ka bashi a duniya? Allah ya ce 40. Shekara nawa ne ka bani? Allah ya ce mishi 100. A shekara 60. Nawa ka bashi shekaru? Ya ce 60. Ya ce Allah, nawa ƙara mishi 40. Allah ya ce an ƙara mishi. Shi yasa ran da aka zo ɗaukar ran annabi Adam ya ce a saura 40, aka ce ka ba wa Dauda. Ko 1000 aka bayar da yanzu sun ƙare. Ran da aka zo ɗaukar ran annabi Musa ya yi turjiya, Allah sai ya ce mala'ikan mutuwa ya je ya samu annabi Musa ya gaya mishi, ya je bayan ɗan maraƙinsa ko bujuminsa ya je ya dafa duk abin da hannunsa ya rufe na gashi, kowane gashi za a ba shi shekara ɗaya. Ina da mutuwa ne bai su. Aka je aka gaya ma annabi Musa, ya ce to in sun ƙare fa? Aka ce sai a zo a ɗauke kai. Ce a tafi da ni kawai yanzu. Wallahi da ya dafan da yanzu sun ƙare. Ita duniya ka shirya kawai, duk wannan kilawai ɗin ba zai fidda kai ba. A'a, kai kana zaune, kai baka da ko ulcer, kai sai kai shekara baka sha Panadol ba. A'a, kai baka da duk ba a nan labarin yake ba. Duk ba a nan labarin yake ba. Da daɗi da ba daɗi, wallahi dole ka barta. Da daɗi da ba daɗi dole ka barta. To Allah ya fitar da ‘ya'yan annabi Adam alaihi salatu wassalam daga tsatson iyayensu, shine wa idh akadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum. Ka tuna lokacin da Ubangiji ya fitar daga ‘ya'yan annabi Adam daga tsatson iyayensu, ‘ya'yan annabi Adam daga tsatson iyayensu, wa ashhadahum ala anfusihim, Allah sai ya shaidantar da su akan kansu da kansu, alastu bi rabbikum? Allah ce ba ni ne ubangijinku ba? Qalu bala shahidna. Suka ce ma Allah, Allah mun shaida kai ne ubangijinmu, kai kaɗai da mu bautawa, ba za mu haɗa ka da wani ba. Allah sai ya ce an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Allah ya ce to na kafa ku shaida ne domin kar ku ce ranar kiyama inna kunna an hadha gafilin, mu fa mun gafala, mun rabkana, mun manta wannan alkawarin. Allah ya ce kar mu haɗu da kai ka ce ka manta. Shi yasa kullum a cikin wa'azi ake, duk al'ummar da ta zo Allah sai ya daga manzo ya ce ku tuna musu akwai alkawari tsakanin su da Ko ɗanka za ka zo da shi masallaci, kar ka dinga nuna mai sallan naka ne, ka gaya mishi ka yi wa Allah alkawari za ka dinga yin sallah a jami'i. Addini na Allah ne. Matukar ka nuna kai ne kake da damuwa da ɗumuwa a kai, to duk a bayan idon ka ba zai yi ba. Ka nuna mishi yana da Ubangiji, ba kai ka yi shi ba, yana da mahalicci. Mahalicin nan shi ke zubar da ruwan sama. Ka buga mishi misali da ayoyin da ya san ba kai kake yi ba. Allah shi ya halicci tumaki. Ai ɗankan ya san ba kai kake yin tumaki ba, Allah shi ya yi ƙasa. Haka ne. Ka zo mishi da abubuwan da zai gamsu ba naka bane. To wadda ya yi waɗannan abubuwan shi ya ce ka tsare sallah, to ko baka nan zai yi.
Allah ya biya.
Allah ya yi alkawari da mu duka za mu bauta mai shi kaɗai ba abokin tarayya. Kuma Allah sai da ya yi togaciya, an ta ƙulu yawmal ƙiyamati inna kunna an haza gafilin. Allah ce karfa ku ce mini ranar kiyama kun rabkana, kun gafala daga wannan yarjejeniya da alkawari da muka yi da ku. Allah ce kar mutum ya zo ya ce mu ya manta, kar mutum ya zo ya ce mun ya gafala. Wa malakum la tu'minuna billahi.
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
Wa malakum la tu'minuna billahi. Allah ya ce me ya same ku, me ke gare ku da ba za ku yi imani da Allah ba? Wa malakum la tu'minuna billahi war rasul, me ya gare ku da ba za ku yi imani da Allah da manzonsa ba? Wa qad akadha mithaqakum. Wa malakum la tu'minuna billahi war rasul yad'ukum litu'minu bi rabbikum, yana kiran ku, gashi na kiran ku ku yi imani da Ubangijinku.
يدعوكم
Wa qad akadha mithaqakum in kuntum mu'minin, kuma hakika ya riƙe alƙawarin ku in dai ku mu'mine ne ku cika wannan alƙawari. Kowa sai an tsaye da shi akan wannan alƙawari. Saboda ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari ka sauke wannan mafi girman wajibi da yake kanka. Dalilin da ya sa Allah ya halicce ka shine don ka kaɗaita shi da bauta. Kar ka yadda ka isa gaba gare shi baka sauke wannan wajibi ba. Kar ka yadda wani harka na kasuwa ne, na gona ne, na ofis ne, wata sana'a ce ta sha gabanka ga barin bautan Ubangiji. In ka tashi bautan kuma ka kaɗaita shi da bauta shi kaɗai, kar ka mishi tarayya a ciki. Idan ka sauke wannan, ka sauke mafi girman wajibi da Allah ya ɗora maka. Idan aka rasa wannan kuma an rasa komai a rayuwar ɗan adam. Saboda haka Allah ya yi magana da 'ya'yan Adamu bayan ya fidda su daga tsatsonsa, kuma ya shaidantar da su akan kansu da kansu su zama shaida. Ƙalubala shahidna, duka 'ya'yan Adam muka ce Allah mun shaida. Mun shaida. Wannan shine mafi girman hakki da yake wuyanka, kuma shine mafi girman hakki da ke wuyanka akan duk wadda yake ƙarƙashinka. Mafi girman hakki a kanka na matarka shine addininta. Kar ka ɗauko ta daga gidansu ka kawo ta gidanka, ka zo ka yi watsi da addininta. Sallah bai dame ta ba, ta zauna ta yi kallon fina-finai, ta kalli diramomi, ta kalli siris iri-iri. Da wannan ka ci amanar Allah, ka ci amanar amana da aka baka. Haka 'ya'yanka da Allah ya baka. Yana daga cikin wa'azuzzuka da ya zo a cikin Suratul Luqman, a nuna maka yadda ake ajiye 'ya'ya a gaya musu. Annabi Ibrahim, idh qala lahu rabbuhu aslim.
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Am kuntum shuhada.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسحاق وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Allahu akbar. Idh qala lahu rabbuhu aslim. Yayin da Ubangiji ya ce ma Annabi Ibrahim ka sallama, ka yi saranda, ka miƙa wuya. Qala sai ya ce aslamtu li rabbil alamin. Na miƙa wuya ga Allah Ubangijin talikai. Duk wani jarrabawa da Allah ke ma bawa, Allah ya ce na ma Annabi Ibrahim kuma ya ce. Wannan aslim, miƙa wuya, ka sadu da ka sallama wa Ubangiji. Ya ce aslamtu li rabbil alamin, na sallama wa Allah Ubangijin talikai. Allah sai ya ce wa wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub. Annabi Ibrahim Ubangiji na gaya mishi shi ma sai ya zo ya ajiye 'ya'yansa, sai musu wasiya. Wa Yaqub, annabi Yaqub ba baban su Annabi Yusuf ba, duka ya tara 'ya'yansa ya musu wasiya. Inna Allah astafa lakum ad-dina, ya ce Allah ya zabar muku da addini tsayayye wadda za a tsira duniya da lahira da shi. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku sake ku mutu face kuna musulmi. Wannan mahaifinsu ya ajiye su a wajen wasiya, ya ajiye su ya musu wasiya. Allah sai ya ce am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut. Allah ya ce shin kuna halarce ne lokacin da mutuwa ta zo ma annabi Yaqubu? Ma'ana ina ma da kuna nan lokacin da mutuwa ta halarto ma annabi Yaquba. Allah ya ce ku ga abin da ya faru abu. Idh qala li banihi, yayin da ya ce ma 'ya'yansa mata abuduna min ba'di, bayan na mutu mai da ku riƙe a matsayin abin bauta? Yana shimfiɗar ajali. Duniya mai abin mamaki. E can gashi nan da ɗansa Annabi Yusuf yana ce mishi la taqsus ru'yaka ala ikwatika fayakidu laka kaida, kar ka yadda ka faɗi mafarkinka ma 'yan uwanka. Can gayi can an zo an ce mishi a'a kyarkeci ya cinye Annabi Yusuf, yana a'a bal sawwalat lakum anfusukum amra. Can gayi can yana ku tafi ku nemo mun ƴaƴana. Can gayi can nan kuma gashi Allah yake cewa gashi a shimfiɗar da zai bar duniya. Ya kuma an gama, an yi auren, an aihun, an yi jikokin duka, yau kuma da a yi bankwana, yau kuma da a yi bankwana. To kaga ai Ƙur'ani bai bar komai ba. In dai wa'azi ne, in dai kai mai ji ne, to Ƙur'ani ya zo da wa'azi. To gashi nan a shimfiɗa. Mata abuduna min ba'di, ya ce me za ku bauta wa a bayana? Ƙalu suka ce na abudu ilahaka, baba za mu bauta ma abin bautarka, Allahnka, wa ilaha aba'ika, za mu bauta ma ubangijin iyayenka Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq. Baba za mu bauta ma Allahn Annabi Ibrahim, za mu bauta ma Allahn Annabi Isma'il, za mu bauta ma Allahn Annabi Ishaq ne, ilahan wahidan, Allah ɗaya za mu bautawa, wa nahnu lahu muslimun, kuma baba duka mun miƙa wuya. Sai mai da kansa ya kwanta a shimfiɗarsa sai ya cika. Ya musu wannan wasiyyan ne lokacin da zai bar duniya, don ya san yana daga cikin abin da za a fara tsare shi a kai labarin amanar 'ya'yansa da Allah ya bashi. Labarin amanar da Allah ya bashi na 'ya'yansa za a tambaye shi. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Annabi ya ce kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalansa da suke karkashinsa.
Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma shi abin tambaya ne akan wannan kiwo ne. Shi yasa hakki ne na 'ya'yanka a kanka ka zama mutumin kirki. Hakki ne na 'ya'yanki a kanki ki zama mutumiyar kirki. Dole ne, dole ne, dole ne uban 'ya'yanki ya zama mutumin kirki. Dole ne uwar 'ya'yanka ta zama mutumiyar kirki. Ka san haka mutanen mu suke, Malam Muhammad. Mutum suna zaune da matarsa, ko ƙara ya kawo, ce a'a munafuka ce, a'a tana sata, a'a tana fita, a'a shi yana zarginta. Shi abin da ya gagara ganewa, wannan mata da yake kallonta munafuka ce, ba ta da kai, za ta yi kaza, za ta yi kaza, shi zai iya rubuta takarda ya sake ta ta tafi. To amma wannan munafukan, waɗannan 'ya'yan da ka haɗa ta da su ta zama uwarsu, ita ya da ka yi da su? Kai da ka iya ba ta takarda ta tafi tunda munafuka ce, tunda kana zarginta. To amma makalata da kai ma waɗannan yaran kuma, wannan da kake zargin ta zama uwarsu, yayi za ka yi da su su kuma? Duk cutarwanta a kanka, ai cutar da su da ka yi na aurenta ta zama uwarsu, ai ya fi cutar da su. Amma haka ne ko ba haka ba? To shi ma haka za ta kawo ƙara, a'a yana bin maza, a'a yana kaza, a'a ba mutumin kirki ba ne, a'a baya sallah. E, duka an jike da ki iya kashe auren ki tafi. To amma waɗannan yaran da kika makala musu wannan uban da bayi sallan, yayi su kuma da ki warware nasu, ke in kin warware naki?
Gaskiya. Gaskiya.
Saboda haka ɗaya daga cikin abin da musulunci ya zo, aure shi ba maganan fashion ba ne, magana ce ta life partner, wace ce za a gudu tare a tsira tare. Amma in kyale-kyale ne, ran da za ka bar duniya ma da a aiho wata. Ka auri matar da ko mutuwa ka yi, 'ya'yanka da su zo masallaci. Amma uwarsu ma yanzu ba ku gama artabu da ita akan sallah ba. To wannan ka mutu ka barta da yaran nan, ya da ai ita kanta yanzu kuna rigima akan sallah. Allah ya samu dace. Aw taqulu inna ma ashraka aba'una min qablu. Allah ya ce ko kuma ku zo ranar alkiyama kuna ce mini innama ashraka aba'una min qablu, ai iyayenmu ne suka yi shirka tun da farko, wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, mu kuma zurriya ne da muka zo a bayansu. Ma'ana to ai mu haka muka tashi muka samu gidanmu dama ba musulmai ba ne. Allah ya kar ku zo ga mu.
Gaskiya. Gaskiya.
Shi addini dama ba na gida ba ne, ba na gida ba ne. Kawai da ka yi addinin gida ne in babanka annabi ne, amma babanka ba annabi ba ne, addinin a littafi da ka gan shi. Shi addini wahayinsa aka yi, wahayin yana nan a rubuce a taskance, gashi a cikin Alkur'ani da Sunna. Saboda haka ba abin da ka samu a gidanku shine ke zama addini ba. Idan abin da ka samu a gidanku ya dace da abin da wahayi ya zo da shi, madalla da abin da ka samu a gidanku. Idan abin da ka samu a gidanku ya saba da abin da addini ya zo da shi, to sai ka ajiye na gidanku ka ɗauki na littafi. So ka tashi ka samu babar ku gele take sawa in za ta fita, shikenan sai duka kannanka da 'ya'yanka su ma su ci gaba da sa gele. Saboda gele baya cikin littafi. Saboda haka sai a yi na littafi. Allah ya ce auta ƙulu, ko kuma ku ce inna ma ashraka aba'una min qablu, ai iyaka iyayenmu ne suka yi shirka tun da farko, wa kunna zurriyatan min ba'dihim, mu kuma zurriya ce da muka zo a bayansu. Afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun, yanzu Allah ka halakar da mu ka mana azaba akan abin da mabarnata suka yi wadda suka gabace mu. Ka san wani haka yake cewa ai kuma kun zama musulmai ne domin kun tashi a environment din musulmai ne. To su sahabbai iyayensu a musulmai duk suka same su? A in ka lalace kawai ka lalace.
Gaskiya ne.
Duk sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suna raye Annabi ya fito ya yi kira, aka yi ta musulunta.
Gaskiya ne.
Wannan kuma yasa dukkan sasannin duniya, har ƙasashe da ba na musulmai ba, ake ta musulunta. To ba za ka kafa dalili ka ce don gidanku ba musulmai ba ne, wannan ba zai sa ka saurari musulunci.
Gaskiya ne.
Allah ya ce wa kadhalika nufassilu al-ayati, kamar haka muke fayyace ayoyi daki-daki, wala allakum yarji'un. Allah ce ko sa dawo daga kafirci da shirka, ko sa dawo daga barna da sabon Allah zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Allah ya ce:
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلحث أو تتركه يلحث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
Man yahdillahu fa huwa al-muhtadi.
من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Allahu akbar. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina. Allah ya ce ka karanta musu labarin mutumin nan wadda muka bashi ayoyinmu. Ya labari ya jiyo kan malamai da ba sa aiki da karatunsu. Allah ya ce watulu alaihim, ka ba su labari, ka karanta musu na ba'allazi atainahu ayatina. Allah ya ce labarin wannan malami da muka ba shi ayoyinmu. Allah ya ce mun ba shi karatu. Kasan dai wadda Allah ya ce ya ba shi karatu ai malami ne.
Gaskiya ne.
Fansalaka minha. Allah ya ce wannan malamin sai ya tuɓu daga cikin ayoyin da muka bashi, sai ya tuɓu daga cikin karatun. Fa atba'ahu shaytanu, ai fa adrakahu shaytanu. Allah ya ce shaytan sai ya cin mishi. Fa kana min algawiyin. Allah ya ce sai zama daga cikin halakakku. Walau shi'ina, Allah ya ce inda mun ga dama, la rafa'nahu biha, da mun daga darajarsa da wannan ilimi da ayoyi da muka bashi. Walakinahu akhlada ila al-ardi. Allah ya ce sai dai wannan malamin duniya ne damuwarsa, duniya ne a gabansa. Wattaba hawahu, da bin son zuciyarsa. Mafi munin abin da dama zai maka tarnaki a rayuwa shine duniya.
Gaskiya ne.
Walakinahu akala da ilal ardi mala wa rakana ila duniya. Allah ce wannan malamin duniya ne damuwarsa.
Gaskiya ne.
Wata ba hawaku, da bin son zuciyarsa. Saboda haka halakarsa da taɓewarsa sai ta fi taɓewar gama garin mutane da suka bi son zuciyarsu. Domin shi Allah ya riga ya mishi gata. Wadda Allah ya bashi wahayi, ya bashi alƙur'ani, ya bashi ilimin addini, ko ya bashi attaura, ya bashi ilimin addini da shari'a, ai Allah ya mishi goma ta arziki. Abinda Allah ke bayarwa a rayuwar duniya mafi kima, ba abinda ya kai ya baka addini. To amma shi ma sai ya zama ɗan kasuwan addini. Duk abinda ya taso yana kallon fitarsa a ciki, jirkita ayoyin Allah, a karkata su. Ba asara da za ka yi a rayuwa, ba asara da za ka yi a rayuwa kamar ka ɗauki addini ko littafin Allah ko ilimi da ya baka kana sarrafa shi bisa son zuciyarka.
Gaskiya ne.
Al'amari ne na Allah, addini ne na Allah. Idan kana so ka yi naka na son zuciyarka, to sai ka ɓare shi daga na Allah. Wannan Allah ya saukar da shari'a ne wa bayinsa, ya musu bayani ne na shari'arsa, abin da yake so su yi da abin da bayi so su yi. To kar ka saɗaɗo da naka ka haɗa da nashi ka aika. Wani yakan taɓe saboda abin da yake so na rayuwar duniya, ya ɓoye gaskiya ko ya cakuɗa gaskiya da ƙarya, ko ya faɗi son zuciyarsa ya jingina ma Allah, kuma Allah ba haka ya faɗa ba. Wani kayan tiredansa kenan ilimin addininsa, jirkita ayoyin Allah. Fawailun lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا.
Liyashtaru bihi thamanan qalila.
فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Allah ya ce fawailun lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim, narkon azaba ya tabbata ga wadda suke rubuta littafi da hannunsu. Mun karanta a baya, na daga cikin mummunan aikin Banu Isra'ila malamansu. Thumma yaquluna hadha min indillah, sai kuma su ce wannan daga wajen Allah ne. Liyashtaru bihi thamanan qalila, Allah ce domin su fansa su samu wani ɗan kuɗi kaɗan, domin duk abin da za a baka kaɗan ne akan abin da kai ka bayar na ayoyin Allah. Duniya da abin da ke cikin duniya in shi za a baka zai yi kwatankwacin darajar ƙulhuwar lahu. Fawailun lahum mimma katabat aidihim, Allah ya ce narkon azaba ya tabbata a kansu kan abin da hannayensu ya rubuta. Wa wailun lahum mimma yaksibun, Allah ya ce narkon azaba ya tabbata a kansu akan wannan sana'a da suka sa a gaba gare su. A wani gu ya ce innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi.
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Allahu akbar. Illal ladhina tabu.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار.
Allah ya ce innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal bayyinati, haka ne?
من الكتاب.
Minal kitabi. Allah ya ce waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar na littafi. Ga abun Allah ya saukar da shi a Ƙur'ani, ga abun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi, ga shi a rubuce. Innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalila. Allah ce sai su fanshi su ba da ayoyin Allah a ba su wani ɗan ƙanƙanin abin duniya. Ula'ika ma ya'kuluna fi butunihim illa nar. Allah ce ba abin da suke ci a cikin su sai wuta. Duk wanda ya juya wata aya, ya ɓoye wata aya, domin ɓoyewar ai wata buƙatar ka ce za ta sa ka ɓoye. To abin da ka ɓoye, kai ne kake da interest, a'a interest ɗin mai gidanka ne, a'a interest ɗin wani ne, a'a wata buƙata ce na matsayi ko wani abu a rayuwar duniya. Allah ce to duk abin da aka baka ko ka samu, Allah ce innama ya'kuluna fi butunihim naran, abin da suke ci wuta. Allah sai ce wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamah. Allah ce waɗannan malamin Allah ba zai yi magana da su ba kwata-kwata ranar alkiyama. Wala Allah ce ba zai tsarkake su ba, ba zai yafe musu ba. Walahum azabun alim. Allah ce kuma suna da azaba mai raɗaɗi ranar alkiyama. Ula'ika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda. Allah ya ce sun fanshi, sun fansar da shiriya, sun karɓo bata. Wal azaba bil magfira. Allah ya ce gafarar da Allah yake sun ba da ita, sun sayo azaba. Allah ya ce fama asbarahum ala nar. Allah ya ce kai, amma suna da haƙurin shiga wuta. Ka karanta ka san wadda yayi haka wuta zai shiga. Allah ya ce kai, akwai mamaki. Allah ya ce kuna da haƙuri, miyagun malamai.
Allah ya sa su gani.
Innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu min alkitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalila. Allah ce waɗanda ke ɓoye abin da Allah ya saukar a littafi. Akwai abubuwa da yawa shirya ne ga mutane, amma wani saboda tsoron kar a zarge shi, shi zai sa ba zai faɗa ba. Kaga shi ya ɓoye abin da ya ɓoye ne saboda kar a taɓa mutuncinsa.
Gaskiya ne.
Ula'ika ma ya'kuluna fi butunihim illa nar. Allah ce to duk abin da da su ci a cikin su, wuta da su ci. Wala yukallimuhum Allahu yawmal qiyamah. Allah ce kuma ranar alkiyama Allah ba zai yi magana da su ba. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba. Walakum azabun alim. Allah ce suna da azaba mai raɗaɗi. Gaskiya in ka santa, fasda'a bima tu'mar. Allah ce ka fasa kwai kawai. Haka Allah ya ga manzo Allah, kawai ka fito ka faɗa. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. A wani go Allah ya ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس أولئك أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
min ba'di ma bayyanahu lin-nas. Suna kama da juna ne. Ika yal'anuhumullah. Allah ya ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. Allah ya ce waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar na hujjoji bayyanannu da shari'a. Allah ya bayyanar da shi, ga dalilai a kansa, shiriya ne a shiryar da mutane. Allah ya ce su kuma sai suka ɓoye. Ula'ika yal'anuhumullahu. Allah ya ce to irin waɗannan malaman Allah ya la'ance su, Allah ya tsine musu albarka. Wa yal'anuhumul la'inun, bayi da suke la'ance la'ance, Allah ce za a juyar da shi kansu. Wa yal'anuhumul la'inun, masu la'anta, Allah ce su ma suna la'antansu. To nan ne ce illal ladina tabu.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Innal ladina tabu wa bayyanu, innal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu. Allah ce sai dai wanda suka tuba suka gyara bayanin da suka ɓoyen suka fito da shi fili, fa ulaika atubu alaihim. Allah ce to waɗannan zan karɓi tubansu. Wa ana tawwabur rahim. Allah ce ni mai karɓan tuba ne, mai rahama ne. Shi yasa na daga cikin abunda zai taimake ka a matsayin ɗalibi, ɗaya daga cikin jigo, ginshiki, rukuni na da'awa ko karantaswa shine ka nemi sana'ar da za ka yi. Kar ka yadda ka zama malam zalla. Malam zalla shine wadda ya yi karatu ya tumbatsa amma bayi da takamaiman sana'a.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka abincin da zai ce na jira a taimake shi. To kaga kuma wadda zai dinga ɗaukan 20,000, 30, 50 yana baka, kaga wata ayan in ta biyo ta kansa, in ba ka daure ba sai ka mata kwaskwarima. Duk Allah bai taba aiko annabin da bai da sana'a ba. Wannan mutanenmu ne suka rikidar da almajiranci haka. Kawai don ka zama Ustaz, kana wa'azi, kana kaza, kai baka da sana'an da za ka yi.
Wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا
Innahum
إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق.
Kaji. Allah ya ce wa ma arsalna qablaka minal mursalin. Allah ya ce ban taba aiko wani manzo kafin ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, illa innahum la ya'kuluna ta'ama, face duk manzannina suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq. Allah ce kuma suna tafiya kasuwa neman kuɗi. Allah ce ni ban taba aiko manzon da bayi da sana'ar da yake cin abinci ba.
Gaskiya ne.
Allah ce ban taba aiko manzo, shi manzon shi yasa da ka ji annabi ya ce annabi wane kafinta ne, annabi wane kaza ne, annabi yakan ƙirga sana'o'in annabawan.
Allahu Akbar.
To daga baya ne shikenan in malami ya zama malami to sai ya naɗe kafa, yanzu yana jira a zo a taimake shi.
Eh.
To da yawa walakanci da kaskancin da ɗalibai suke fuskanta ko malamai wannan matsalar ce.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba a taɓa aiko wani manzo ba face yana da abun da zai yi.
Gaskiya ne.
Amma matuƙar kana malami, kana mai wa'azi, kana almajiri, yau kana gidan wancan, gobe kana ofis ɗin wancan, to ba za ka taɓa kima ba, kuma yana da haɗari akan abin da kake karanta su.
Gaskiya ne.
Sura kar ka yadda, ka nemi sana'ar da za ka yi.
Gaskiya ne.
Mun yi laccoci ko? Mun yi irin komi gatan mutum ya nemi sana'a.
Gaskiya ne.
Ba a sunna sai da sana'a. Duka mun yi laccoci a kai. Duka musulunci bai taɓa yarda zaman banza saɓon Allah ne. Ka zauna ba ka da sana'a saɓon Allah ne a musulunci. Dole ka nemi abin da za ka yi.
Gaskiya ne.
To wannan mentality ba su shi ya shiga cikin kwakwalwar mutane, saboda haka suka san malamai. Mun san lokacin da in an ga malami a mota ma yana tuka mota, ce la malam ya iya mota. Saboda shi malam dama an sa shi a wani layi.
Eh.
Tuka mota kawai ce la malam ya iya mota. To har aka dawo matakin da kuma in an ga malami da mota ce to waye saya mishi?
Gaskiya ne.
Saboda wancan tunani da aka riga aka dasa mutane, in dai mutum malami ne to haka za ka ji in ana magana ce to ka dubi rigarsa bana. A kar ka yadda da wannan, kar ka yadda mutane su yi fulin ɗinka.
Gaskiya ne.
Ka ci ka sha ka sa mai kyau ka taimaki jama'a, ka tashi ka nemi kuɗi. Yawa. Ka san wani ya ɗauki talauci ma ustazanci ne. Haka ne, wani yana ganin talaucin ita kanta addini ne. Saboda haka Ustaz in ya riƙa Ustaz dole ya dinga ɗan sa kaya ba guga, ya dinga, wannan ƙauyanci ne, wannan ƙauyanci ne. Ka tashi ka nemi na kanka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka tashi ka nemi na kanka. In dai kana so ka tsare mutuncinka, in dai kana so ka tsare mutuncinka, wallahi sai kana da sana'arka.
Gaskiya ne.
Haka mutane suke. Idan da za a zo gidan malami a ce an sallama da shi, sai a ce yana bacci, a ce malam ma yana bacci. Saboda shi inji ne. Kowa ya je ya huta abinsa amma ban da malami. To ku yi ƙoƙari ku goge wannan a cikin tunanin mutane.
Insha Allah.
Ba zai taɓa yiwuwa haka kuma ya faru ba, wallahi sai ka tsaya. Suka ce ba a da'awa sai da dawa. In ba dawa za a shiga dawa. Haka ne. Kar ka yadda don kai Ustaz ne wai ka naɗe kafa ka zauna. A'a.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kar ka yadda. Ka tashi. Dukkan annabawan Allah suna da sana'ar da suke wadda suke cin abinci. Allah ya samu dace. Allah ya ce walau shi'ina la rafa'anahu biha. Allah ce inda mun ga dama da mun ɗaga shi da shi, walakinahu aklada ila al-ardi. Allah ce sai dai ya karkata ne ga duniya, wattaba hawahu, ya bi son zuciyansa. Fa mathaluhu, Allah ce misalinsa ka mathalil kalbi, kamar kare ne, in tahmil alaihi yalhath, idan kai ɗauki a kansa ka fafare shi sai ya fara lallagi, ya cire harce yana nishi, yana zazzago harshensa. Auta turukhu yalhas, Allah ce haka nan in ka bar shi yana inuwa ma sai ka ga yana zazzago harshensa.
Akwai hutu? Idan yana gudu, yana zara harshe, yana lallage. Allah ce to in ka same shi a inuwa ma yana kwance, nan ma yana zara harshe yana lallage. To malami in ya lalace haka yake. Idan mutum ya sa duniya a gaba haka yake. Allah sai ya ce zalika mathalul qaumil ladina kadzabu bi ayatina, wannan shine misalin waɗanda suke ƙaryata ayoyinmu. Faqususil qasasa la'allahum yatafakkarun. Allah ce ka kissanta musu, ka ba su labarin wannan kissan, la'allahum yatafakkarun. Allah ce ko da su yi tunani. Sa'a masalanil qaumul ladina kadzabu bi ayatina. Allah ya ce tir ya munana misalin mutanen da suke ƙaryata ayoyinmu, wa anfusahum kanu yazlimun, kuma suke zaluntan kansu da kansu. Domin ƙin bin Allah, ƙin yin yadda aka ce ka yi zaluntan kai ne. Man yahdillahu fa huwal muhtadi. Allah ce wadda Allah ya shirya da shi shine shiryayye, Allah ya shiryar da mu. Wa man yudlil, wadda kuma Allah ya batar da shi, fa ulaika humul kasirun. Allah ce waɗannan su ne asarar. To Allah ya samu dace. Sai mu kwana anan, sai gobe mu zo mu dora. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu Amin.